Ya je ya buɗe kuma kabarin wani kafiri, ya nuna manzon Allah, ya ce shi kuma fuskar shi tana baƙi baƙi, ga wari, ga yi shi na cikin azaba, cikin hukumi. Ya ce kaga shi kuma wanda bai bi ka ba cikin al'ummanka. Sai manzon Allah ya shiga damuwa. To yanzu wanda ya mutu a kafiri cikin na haka Allah zai mai? Kaga shi wancan mumuni ya riga sha, sai kuma tunanin shi koma kan kafiri. Me ke jawo azaba? Rashin gafaran zunubai. Sai Allah sai turo mala'ika Jibrilu, ka zo ka karanta gaisuwarka, gaisuwa na ga manzona, ka ce masa matuƙar cikin al'ummansa akwai wanda ya rage sauran wata ɗaya bar duniya, duk ya cinye rayuwarsa, sauran kwana 30 ya bar duniya, ya tuban mun ko me ya mun, Allah ya ce na gafarta masa. Aka zo a karanta manzon Allah wannan, manzon Allah ya ji daɗi, ya ce Jibril fa na gode, sauran wata ɗaya al'umma na kafin ka bar tuban ko me kai mai ya yafe, na gode. Amma Jibril zo, kaga al'umman nan nawa ina tausayin su. Wani sai sauran kwana 30 ya bar duniya zai barko da wata ƙofar saban da ma bai taɓa yin ta a rayuwar shi ba. To shi ya za a yi? Kuma gashi sauran kwana 30 ya bar duniya, rannan ya fara saban kuma. Kaga kaman rufe ƙofar tuban mu sauran kwana 30 ka bar duniya, in baka yi ba to an rufe. Ko ka tuba daga kwana 29 na rayuwarka, Allah ba zai amsa ba. Kun gane hikima? Manzo Allah sai ce a Jibrilu a roƙa mun a ƙara ragewa. Jibrilu ya koma ya dace, ya Rasulullahi, Allah ya ce cikin al'ummanka duk wanda ya rage sauran kwana ɗaya bar duniya, Allah ya gafarta mai. Manzo Allah ya ce mun gode, amma fa Jibrilu zo ka ji, kaga al'umman nan wani sai sauran awa 24 ya bar duniya zai zama ɗan kidnapping wallahi. Sai sauran kwanan shi ɗaya a duniya zai zama ɓarawo, ko ya zama ɗan fashi, ko ya zama ɗan sare, ko ya haura gidan wani. Jibrilu, al'umman nan na suna da rafkana fa, ka ce ma Allah ƙara ragewa. Jibrilu ya sake koma ya dawo ya ce Allah ya ce gaya maka cikin al'umman ka duk wanda ya rage sauran awa ɗaya bar duniya, in ya tuban ma Allah, Allah ya amsa. Jibril ya koma ya dawo ya ce ya faɗa wa manzon Allah, manzon Allah ce a sake rage min, wani sai sauran awa ɗaya wa duniya zai fara sabon Allah. Ko ba kwa gani? Jibril ya koma ya ce ka gaya ma manzon Allah cikin al'ummansa duk wanda ana zare ran shi, ran ya wuce kafa, ya zo gwiwa, ya zo kwiɓi, bai tuba ba, bai tuba ba, har ya zo makogoro bai tuba ba, har aka zo harshen shi bai tuba ba, harshen shi shine zaka ji manzon Allah yana cewa inna Allaha la yaqbalu tawbata abdin ma lam yatagargar. Ran ba ta gargara ta fita ba, ka tuba, Allah ya riga ya amshi tubanka. Duka albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam muka samu wannan. Yan uwa, ya ba za mu gode wa manzon Allah ba? A jazallahu rabbun nas khairan Muhammada, wa ya laita shi'ri ma arumu li Ahmada, fa afdalu khalqillahi durran Muhammadu wa akramuhum. In ji Maulan Mushafa Ibrahim ya ce jazallahu rabbun nas mene khairu Muhammada, Allah ka saka wa Annabi Muhammadu da alkhairi. Wa ya laita shi'ri ma arumu li Ahmada, ina ma ne sani a cikin waƙe na me nake nufi da manzon Allah. Fa afdalu khalqillahi qurran Muhammada, shi ne mafificin halittar Allah kaf, ya fi dukkanin halitta girma a wajen Allah. Wasu hiran ya fi kowa surkai. Suwaye surkan manzon Allah? Abubakar da Umar. Suwaye surkan manzon Allah? Usmanu da Aliyu. Waye kai wannan surkai? Wasu hiran wa nisbatan, ya fi kowa dangi. Waye mai dangi irin dangin manzon Allah? Waye mai wata kallubuka fi sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mahatida, kuma Allah ya girmama mahaifan manzan Allah, mahaifan Sayyida Aminatu, ya zama masallacin manzan Allah. Yana ciki amma yana sallah a cikin mahaifarta Sayyida Amina. Shi sallah ce wata kallubuka fi sajidina sallallahu alaihi wasallam, jujjuyawansa cikin gidajen da.